Suna ɗaukan kawai mutum ne tarihinsa za a yi ta yi hakan nan. Billahi lazi abin ya fi ƙarfin haka. Duk waɗannan abubuwan ai na tarihin su za a dinga ɗauka. A tarihi yanzu a littattafan hadisi ba aikin su kurun in an zo babun sahau kurin a kawo hadisin Zulyadain a ce manzo Allah ya sallama daga raka'a biyu, shikenan kai an samu mahallin tarjama. In kai ragi ga abin da zaka yi shikenan malaman fiqh su daura su dora nasu karatun akai. Amma a fannin ilimin sanin zatin annabi kuma ai ba wannan karatun ake ba. Zai yiwu a ce a yi raka'a biyu a azahar kuma raka'a huɗu ce, shi kuma ma'asumi ne bai taɓa yin rashin daidai kamar silin ƙwayar zarra ba. To ya za ka yi da hadisin rafkanuwa? Nan za mu har sai takarda ta gaji da karatuwa nan. An rasa ma me za a faɗa ne. Wasu rijalun ma ga su dai malamai ne su ce a'a yana sane ne ya sallama daga raka'a biyu saboda izama sunna a bayansa. Aka ce wannan an yi gabas ku kuma kun yamma, ba kuma gane ma me ake nufi ba. Kuma fa kitatuman malamai ne fa, amma gashi sun zo kan wani gu santsi yana ɗiban kafafuwansu, kuma gashi yana cewa kullu zalika lam yakun. An rage sallah ko wahayi aka yi maka ka dawo biyan, ya ce ba a rage ta ba kuma ban manta ba. Ba malam, mutane suna yin wasa ne malam wajen sha'anin shugaba, ba wajen su wasa ba ne. Sha'anin shugaba ba abun wasa ba ne. Sunansa fa muƙaddasu, abun tsarkakewa, nan halar tsarki ce. Wayannan sunayen da kake ji ɗari ba ɗayan nan na Ubangiji da ake ci asma'ullahi husna, shi da i bayyana a duniya tarjama su kurin yake yi, fassara su yake yi. Kana so ka san Allah alwasi'u, to kalli annabi Muhammad. Kaga wasu alam nashrah laka sadrak, yazo da ilimin da tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya ya haddace su, amma bai taɓa zana alifin ba. Kana so ka san al'alimu, kalli annabi. Kana so ka san annafi'u, zo ka kalli shugaba. Shi ne da Allah ya halicce shi ce fassara mun sunayen nan gaba ɗayansu. Sai na za ka san su in ba ka kalli manzan Allah ba.